Shin ka san cewa yawancin mutane suna gina rayuwarsu ne akan ƙarya? Soyayyar ƙarya ce, mahangar rayuwar ƙarya ce, dukiyar ƙarya ce, matsayin ƙarya ce. Gaba ɗaya rayuwarsu sun gina ne akan ƙarya, wanda Turawa ke kira House of Cards. Rayuwar da aka gina ta akan takaddu, wanda gimshikai ne da ba su da ƙarfi. Idan mutum na son ya gina rayuwa mai inganci wanda za su taimaka masa ta riƙe shi a lokacin da ba ya da ƙarfi a rayuwarsa, dole mutum na buƙatar ya gina ta akan gaskiya. A cikin wannan bidiyon akwai wasu gaskiya guda biyar masu zafi wanda duk mutumin da ke son ya taka ya gina rayuwa mai inganci yana buƙatar ya gano su kuma ya riƙe su, ya yadda da su in ya so ya gudanar da rayuwarsa a kai. Da yaddan Ubangiji, wannan za su taimaka maka wurin gina rayuwa mai inganci. Wani gaskiya ne? Mu saurara. Gabanin na gabatar maka da waɗannan gaskiya guda biyar ɗin, ina son ka fahimci abin da ya sa kake buƙatar ka gina rayuwanka akan gaskiya. Shin ka tuna lokacin nan da manzon Allah ya ba da labarin wani mutum? A cikin hadisi manzon Allah ya ce akwai wani mutumin da baya zama. Kulle yaumin yana kan hanya yana tafiya. Duk gaba ɗaya ya cika sharuɗɗan da ke nuna cewa idan ya yi addu'a Allah zai karɓa masa. Amma duk lokacin da ya yi addu'a, Allah baya karɓan wannan addu'a. Mai yasa? Manzon Allah ya ce mat'amahu haramun, mashrabahu haramun, malbasahu haram. Abin da yake amfani da shi duk ya gina shi ne akan ƙarya, akan haramu. Wanda ya nuna cewa duk mutum idan ka sa jiki kai fama a rayuwanka, amma wannan faman ba ka gina shi akan abu mai inganci ba, ba za ka samu samaran da kake buƙatar ka samu a rayuwa ba. Wannan shi yasa ya zamto tilas idan mutum na son ya gina rayuwarsa, kana buƙatar ka soma gina shi da gaskiya. In ba haka ba, za ka ɗau shekaru kana wahala, kana zub da gumi, za ka samu wasu 'yan nasara kaɗan-kaɗan a rayuwarka. Wani lokacin ma za ka iya gina zuri'a, amma ka kiyaye ranar ɓaci. Wani abu ne ɗan kankani da bai taka kara ya karya ba, sai ya zo abin nan da ka gina shi shekaru da yawa sai ya rusa shi. Abu mai inganci mai gaskiya, abu kankani baya iya rusa shi. Duk sanda ka gan abu kankani ya rusa abu mai girma, to wannan abu mai girman ba a gina shi akan gimshikai masu ƙarfi ba. Wannan shi yasa kake buƙatar ka gina rayuwarka akan gaskiya. Ta haka ga gaskiya guda biyar wanda nake son na gabatar maka. Gaskiya ta farko, a rayuwar nan ba daidai muke ba, wasu sun fi wasu matsayi a rayuwa. Na san wannan zancen zai maka ƙarfi dan uwa. Za ka iya tunani ka ce a'a, Allah ya halicce mu daidai ne, dukkaninmu babu wanda ya fi wani. Dan uwa, zancen duniya ake yi. Idan an je kiyama, tabbas Ubangiji zai hukunta mu ne dogaro kan imaninmu. Manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama ya yi zance ko? Ya ce babu wata faɗala wanda Balarabe zai samu akan wani Bahaushe, ko wani Bahaushe akan wani Bayarbe, ko wani mutum mai farin fata ya samu akan wani mai bakin fata. Gaba ɗaya babu wannan falala a huskan Ubangiji. A idanuwan Ubangiji abin da zai ba mutum falala shine zuciyar mutum da takawan mutum da imanin mutum. Wannan lamarin yake. Amma ko a takunmu na rayuwa, idan ka tashi da safe, ka waiwayi ka kalli ɗakinka da inda kake bacci, sai ka fita ka waiwayi ka kalli inda wani ke bacci, ka kalli background ɗin wani, ka kalli background ɗinka, kai ma ka san Allah bai bar kun fito wuri daidai ba. Wannan gaskiya ne, is reality. Idan ka amshi wannan gaskiya, za ka san cewa Allah ya tun riga ya maka bayanin cewa wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya fifita wasu sashi na mutane akan wasu sashi in ya zo wurin gudun rayuwa. Ta haka dan uwa, wannan gaskiyar idan ka hamshe shi, ka gano cewa ni ga inda Allah ya bari na fito, ga background ɗin da na fito, wannan zai bari ka hamshi matsayinka a rayuwa. Kuma mutum ya amshi ya gano matsayin shi a rayuwa babban alkhairi ne. Sabida idan ka amshi matsayinka, ka gane matsayinka, zai baka daman tattakawa dogaro kan matsayinka. Abin da matsayinka ke buƙata domin ka iya ka inganta rayuwarka, za ka same su. In ya so ba za ka kwatanta kanka da mutanen da sun fi ka ko suna gaba da kai ba. Idan mutum ka dinga kwatanta kanka da mutanen da ke gaba da kai, wai gani kake yi cewa duk ku ɗaya ne. Wannan reality ɗin zai bar ka yi baya a rayuwarka. Ba za ka tsinana komai a rayuwarka ba, kuma za ka zamto mutumin da kake ƙyashi, kake haushin mutane ba tare da hakkinsu ba. Ta haka gaskiya na farko dan uwa, mutum ya san matsayinsa a rayuwa. In ya so dogaro kan wannan fahimtar, sai ka tattaka ka nemi abin da zai inganta rayuwarka. Kwatanta kanka da mutanen da ba daidai suke da kai ba, ba naka ba ne, ba zai kara ka a rayuwa ba, sai dai ya illata ka. Ta haka, ka fahimci matsayinka, ka fahimci inda kake.
In kai talaka ne, ka amshi talaucinka, haka Allah ya kaddara maka. Idan ka amshi, sai ka yi wa kanka tambaya, wani taku zan yi domin na canza yanayina? Idan Allah ya halicce ka ba mutum ne mai fahimtar karatu ba, kada ka ce duk kai dai kake da malumma. A'a, za ka fahimci cewa ni ga Allah ya yi ni, ta haka wani irin nau'i na karatu zan ɗau domin na inganta fahimtata. Idan mutum ya gano matsayinsa a rayuwa, sai ya taimaka masa wurin tattakawa domin ya samu ingancin rayuwarsa. Gaskiya ta biyu, iya ƙimarka a rayuwa, iya soyayyar da za ka samu. Kada ka bar wannan zancen ya razana ka, sabida wannan ita ce gaskiyar. Mutum baya son abin da baya da amfani a rayuwa. Iya amfaninka, iya soyayyar da za a nuna maka. Akwai wani zancen abin da ya faru tsakanin Manzon Allah da wani sahabi. Wannan sahabin ya nuna cewa yana son Manzon Allah, amma yana son kansa sama ga Manzon Allah. Manzon Allah ya ce mai, a'a, idan kana son ka nuna tsantsan soyayya zuwa gare ni, dole ya kamata ka so ni sama ga kanka da dukkanin mutanen duniya. Nan wannan sahabin Umar ya ce, Manzon Allah, daga yau na fi son ka sama ga kowa. Tambaya ɗan uwa, mai yasa Manzon Allah ya cancanci soyayya sama ga kowa? Jawabi, sabida Manzon Allah ya fi kowa amfani a duniyan mun nan. Shi ya kawo muna shiriya, shi ya kawo muna addini, shi ya kawo muna ceto, ya wayar mana da hankali. Ta haka ka gan iya amfaninka a rayuwar mutane, iya soyayya da za ka iya samu a rayuwar mutane. Idan ba ka da amfani kwata-kwata, kada ka yi tsammanin mutane za su so ka. Ko da mutum ya so ka ta nesa, idan ya shigo rayuwarka ya gano cewa kai ba mai amfani ba ne a rayuwa, sannu a hankali wannan soyayyan zai gudu, zai dawo baya son ka kuma baya jin zai iya tarayya da kai. Wannan ba zance nike yi na mutane su yi selfish wurin soyayya ba. Kurum wannan reality ne na rayuwar da Allah ya sawo mu a cikin nan. Ba zancen kuɗi ake yi ba, zancen amfani ake yi, zancen kima da matsayi ake yi a rayuwa. Idan mutane ba su so ka ba, ba su ga kiman da ke tare da kai ba ne. Idan ka samu ma kanka kima, tabbas za ka samu mutanen da za su daraja wannan kiman in ya so su so ka. Amma kada ka taɓa tsammanin mutane za su so ka idan kwata-kwata ba ka da kima a rayuwarka. Ta haka, gabanin ka nemi soyayyan mutane, mai zai hana ka je ka samu ma kanka kima? Kila Allah zai taimaka maka wurin samun mutanen da suka dace da kimarka. Gaskiya ta uku, ba kowa ne zai ji zafin ka ba, sabida ba kowa ne ya gan abin da kake son ka zamto a rayuwarka ba. So tari wani lokacin mukan iya jin takaici, musamman idan muka soma takawa a rayuwa muna neman mu zamto wasu mutane a rayuwa. Sai muka ga kamar abokananmu da 'yan uwayenmu, makusantanmu wanda muke sa ran cewa idan mun soma takawa za su taimaka mana, wani lokacin su ne ba sa taimaka mana. Ka san me? Sabida so tari ba kowa ne zai gan abin da kake son ka zamto a rayuwarka ba. Kai ne ka gani, kai ne kai mafarki, kai ne kake ji kamar za ka iya, amma ba kowa ne zai ji hakan ba. Wannan abin wani lokacin yana iya kona mana zuciya, musamman idan mun yi nisa a rayuwa sai muka dawo sai muna ji kamar abokananmu sun yi betraying ɗinmu. Ina son ka yi nazari a cikin rayuwar manyan mutane duk gaba ɗaya wanda suka gabata har yau, yawancinsu makusantarsu ba su ne suka soma kama musu ba. Mutanen nesa su ne suka soma kama musu gabanin makusanta suka gan abin da ke tare da su. Ka san me? Sabida aka ce littafin da ke kusa da idon mutum, so tari mutum baya iya karantawa, sai ya yi nesa sannan mutane suke su gano kimarsa. Ta haka dan uwa, idan mutane ba su soma tallafa maka ba, ba sa taimaka maka a karo na farko, ba lalle ne ya zamto sun gan abin da kake son ka zamto a rayuwa ba. Kuma duk mutumin da bai gani ba, ba lalle ne ya ji zafin ka ba. Wannan reality ne. Idan ka amshi wannan, za ka bari neman ci gaban rayuwarka, ba za ka bari nauyin shi ya tafi a kan abokanka da mutanen da ke kusa da kai ba. Za ka ɗau hankalin cewa bari na gwada a rayuwa, in ya so duniya mai faɗin nan, Allah zai iya tura ni inda zan samu nasarar rayuwata. Idan ka takaita idanuwanka a kan mutanen da ke kusa da kai, daidaikun mutane ne, ba lallai ne su gani ba. Kuma idan sun kasa gani, za ka ji ciwo a zuciyarka, za ka riƙe haushinsu da kiyayyansu. In Allah bai taimaka maka ba, wani lokaci tsawon rayuwanka za ka ji kamar kana jin haushin mutane. Ta haka dan uwa, zafin da kake ji a rayuwa ba lallai ne kowa ya ji wannan ba. Ka amshi wannan gaskiyan, in ya so ka taka ka dinga gwadawa a rayuwa. Wannan ya bari idan mutum bai tallafa maka ba, ba za ka samu karyar gwiwa ba, za ka ci gaba da takawa har sai Allah ya kawo maka nasara a rayuwarka. Gaskiya ta huɗu, mutane ba sa son gaskiya. Wannan zancen yana da razanaswa. Mutane da yawa na cewa suna son gaskiya, suna son a faɗi musu gaskiya, suna son a yi musu gaskiya. Abin da na fahimci shine, so tari mutane suna son ka yi musu zancen da zai dace da abin da ke cikin zuciyarsu da hankalinsu ne, ko da ƙarya ne za su riƙe ka. Wannan shi ya sa mutane da yawa Suke iya su riki maƙaryata a matsayin jarumai a daidai lokacin da suke punishing, suke sakan kawo masu gaskiya da mummuna. Wannan yanayin mutane ne. Wannan shi ya sa wani lokacin mutane na iya tasa ka gaba, sai su ce, "Malam, ka faɗi min gaskiya." Idan mutum ya yi maka wannan zancen, ba gaskiya yake nema gurinka ba, yana neman ka yi zancen da zai dace da zaton da ke cikin hankalinsa ne. A wannan lokacin idan ka yi masa zancen gaskiya, ba zai yarda da kai ba. Idan ka yi masa ƙaryan da ya dace da abin da ke cikin zuciyarsa, zai hukunta ka a kai. Mutane ba sa son gaskiya, kuma duk mutumin da ke gaskiya a rayuwarsa ya fi shan duka. Ta haka me ke huskantanka kenan? Shin ka ci gaba da yin ƙarya kenan domin ka zamto kana sulbi kamar yadda mutane ke iya samun su yi sulbi ba a kama su da ƙaryar da suka yi? A'a dan uwa, sabida ka gan ita karya duk yanda aka danne ta, akwai ranar da za ta fito, kuma tana fitowa ne da ƙarfi. Duk mutumin da ya ci gaba da yin ta, za ta fansamu a huskanka kuma za ta lalata maka rayuwa. Ta haka, tare da cewa mai yin gaskiya yana shan duka, mai yin gaskiya shine ake hukuntawa da zafi. Ka ci gaba da yin gaskiya. Sabida idan ka ci gaba da yin gaskiya, za ka sai kima a huskan mutane. Mutane za su daraja ka kuma za ka samu kwanciyar hankali. Za ka zamto mutum mai ƙarfin zuciya, za ka zamto mutumin da ba ka da tsoro, sabida ka saba yin abin da an hukunta ka har ya bari yanzu ka zo kana yi ma ba ka tsoron yi. Wannan shine yanda za ka yi ka gina jarumtanka har ka iya kana faɗin gaskiyanka ba tare da tsoro ba. Amma idan ka soma shakkan faɗin gaskiya a karo na farko, za ka bar gaba ɗaya abin da zai cece ka daga hukuncin mutane shine ƙarya, wanda ba tsalon rayuwa ba ne, za ka samu kanka a tsakiya mai wuya watan wata rana. Gaskiya ta biyar, duniyar babu tabbas. A kwanakin baya na yi tambaya akan shafina na Facebook. Na ce, wani abu ke tsorata ka dangane da rayuwa? Yawancin mutane su ce, yanayin mutum ne ke ban tsoro, irin yadda mutum ba ka iya sanin gaskiyan mutum. Wasu suka ce soyayya ke ba su tsoro sabida za ka iya son mutum yau, gobe ya ci amanarka ko ya karya maka zuciya. Wasu suka ce suna tsoron talauci, wasu suka ce suna tsoron Allah. Wani ma kai ya ce rayuwar gaba ɗaya ke bashi tsoro. Na yi nazari a cikin waɗannan jawaban da mutane suka bayar. Ga abin da na fahimci yake tsorata mutane idan ka tantance wannan abubuwa gaba ɗaya. Mutane na tsoron rashin tabbas. Ga tambaya dan uwa, yaya za ka kasance da a ce mutumin da kake soyayya da shin nan ka samu tabbas 100% a rayuwa cewa wannan mutumin ba zai taɓa karya maka zuciya ba? Shin za ka sallama zuciyarka ga ba wannan mutum ka yi soyayya da zuciya ɗaya? Ya zai kasance da ce ka samu tabbas cewa rayuwarka nan ga zuwa gaba komai zai yi maka daidai, wannan babu shakka. Shin za ka sallama kanka ka yi rayuwa? Tabbas mutum zai sallama kansa yi rayuwa sabida ka samu tabbas ɗin cewa komai zai tafi daidai. Wannan ya nuna cewa ba mutane muke tsoro ba, ba soyayya muke tsoro ba, ba gobe muke tsoro ba. Rashin tabbas da abin da zai tafi ya kawo shi mutane ke tsoro. Wannan rashin tabbas ɗin shi ke sa mutane suke rayuwa yau da gobe a cikin tsoro. Wannan rashin tabbas ɗin shi ya sa mutane ba sa iya sanya kansu a cikin soyayya, shi ya sa mutane ba sa iya sanya kansu su soma business ɗin da suke son su soma a rayuwa. Wannan shi ya sa mutane ba sa iya soma takun da suke buƙatar su yi domin inganta rayuwarsu. Ba sa iya yin aure, ba sa iya yin soyayya, ba sa iya yin abota, ba sa iya yin business, ba sa iya yanke wani hukunci sabida rashin tabbas. Amma ga illar da ke cikin wannan dan uwa, rayuwan nan babu tabbas. Babu wanda aka taɓa bashi tabbas ɗin cewa komai ya yi daidai. Soyayya babu tabbas a cikinta, abota babu tabbas a cikinta, kai kawowan yau da gobe babu tabbas a ciki. Asali ma rayuwar da kanta babu tabbas sabida ka san me, gobe ma gaba ɗayanmu ba za a same mu ba. Wannan ita ce ƙololuwar rashin tabbas a rayuwa. Ta haka dan uwa, idan rayuwar nan babu tabbas, yaya kenan za ka huskanci rayuwa? Malam, ka huskanci rayuwarka da jarumta, da jajircewa, da ƙarfin zuciya. Wannan kurum shine tabbas ɗin da za ka iya samu a rayuwa. Sabida mutumin da ke da ƙarfin zuciya shine zai iya sallama kansa ya ba rayuwa in ya so ya yi farin cikin rayuwa. Idan ranar da ya samu farin ciki ya mori rayuwarsa, idan ranar bakin cikin ta zo ya ɗau karatu. Wannan kurum ita ce ka'idar. Duk mutumin da ke son ya yi rayuwa, ya yi rayuwa da fahimtar cewa babu tabbas. Iya tabbas ɗin da zai samu shine ƙarfin zuciyan nan da zai iya sanyawa a cikin rayuwarsa. Rayuwa a cikin tsoro ba rayuwa ba ce. Duk mutumin da yake tsoro, yake jiran tabbas gabanin ya ci gaba da rayuwarsa, yake jiran tabbas gabanin ya samu soyayya, yake jiran mutum kamar mala'ika gabanin ya samu ya kulla alaka. Lalle ka gan mutumin da baya rayuwa, sabida ka san mai rayuwar babu tabbas. Ta haka, ka zamto mutum mai ƙarfin zuciya, Courage, ka zamto jarumi in ya so ka yi rayuwarka. Wa'annan gaskiya guda biyar kenan. Duk wanda ya riƙe su, da yardan Ubangiji zai iya tattakawa in ya so Allah ya taimaka masa. Allah ya samu dace. Salamu alaikum.